كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
نعم، إلى ما هواه من علوم السير.
Har izuwa abin da Alƙur'ani ya ƙunsa na daga labaran annaba da sauran bayan Allah managarta.
وأنباء الأمم.
Da kuma labaran al'ummatai.
والمواعظ.
Da wa'azce-wa'azce.
والحكم.
Da hikimomi.
وأخبار الدار الآخرة.
Da labaran gidan lahira.
ومحاسن الآداب.
Da kyawawan ladubba.
والشيم.
Da kyawawan tadodi.
قال الله جل اسمه.
Ubangiji sunansa ya girmama ya faɗa.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Ban bar wani abba da ake buƙatarsa face sai da muka ambace shi a wannan littafi.
Wane mutum, wane mutum!
Abin da yake ingantacce, Alƙur'ani Allah yake nufi.
Na'am.
Amma wasu na cewa Allahul Mahfuz Allah yake nufi.
To.
Amma wannan in ma an faɗa haka, to ayoyin gaba kuma za su.
Na'am. Wa qawluhu ta'ala.
Da faɗin Ubangiji maɗaukaki.
Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay.
To kaga wannan, kaga bayan da za a kace Allahul Mahfuz ne. Mun saukar maka da littafi wanda muka sanya shi mai bayyanarwa ga dukkan abin da ake buƙata. To ai abin da wannan ɗin ta kunsa shi waccan ta kunsa. Tibyanan likulli shay'in shine ma farratna fil kitabi min shay'in.
fil kitabi Gaskiya ne.
To da haka wannan ta tashi batun masu cewa waccan Allahul Mahfuz ake nufi.
Na'am.
Saboda wannan ta kururuta da cewa Alqur'ani ake nufi.
Na'am. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Haka na faɗin Ubangiji, haƙiƙa mun saba dukkan misali mai fa'idantarwa mai kuma gamsarwa, mun sanya shi ga mutane a cikin wannan Alƙur'ani.
Na'am.
Yanda zai kusanto da ma'anonin saƙonmu, ya isar da saƙonnin namu da siga wacce take mai gamsarwa.
Na'am. وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن الله أنزل هذا القرآن آمرا وزاجرا.
Haƙiƙa Ubangiji ya saukar da wannan Alƙur'ani yana halin kasancewa mai umarni ga dukkan aikin alkhairi, mai tsawatarwa ga barin abin da yake mummuna.
وسنة خالية.
Ya sanya shi littafi wanda ya ƙunshi sunna ta Allah zartacciya cikin al'ummatai da suka gabata.
نعم. ومثلا مضروبا في نعم ومثلا مضروبا.
Ya sanya shi misali abin sabawa.
فيه نبأكم.
Wanda labarin ku yana cikinsa.
وخبر ما كان قبلكم.
Da kuma labarin wanda ya kasance gabaninku.
ونبأ ما بعدكم.
Da kuma labarin abin da zai kasance a bayanku. Da haka ba abin da Allah ya bari, yanda ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, to haka lamarin yake. Labarin mu na yanzu yana ciki, labarin na jiya yana ciki, labarin na gobe yana ciki. Abinda Allah yake aiwatarwa a yanzu yana cikin Alƙur'ani, abinda Allah ya aiwatar a baya yana cikin Alƙur'ani, abinda Allah zai aiwatar a gaba Allah ya ƙunsa cikin Alƙur'ani. Amin.
وحكم ما بينكم.
Ubangiji ya sanya shi mai rabe hukunci a tsakaninku idan kuka samu jayayya, shine Allah yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. To ila Allah, wato ila kitabillahi.
Na'am.
War rasuli kuma wato ila sunnati rasulillahi.
نعم، صلى الله عليه وسلم. لا يخلقه طول الرد.
Yawan nanatawa ko tsawon nanatawa ba ta tsofar da shi.
ولا تنقضي عجائبه.
Ababen mamake-mamakensa ba sa ƙarewa.
هو الحق.
Alƙur'ani shine zance wanda yake tabbatacce.
ليس بالهزل.
Alƙur'ani ba zance ne na barkwanci ko na wasanni ba.
من قال به صدق.
Wanda duk ya faɗi irin abin da Alƙur'ani ya faɗa, to haƙiƙa ya faɗi gaskiya.
ومن حكم به عدل.
Wanda ya zartar da hukunci yana mai jingina ga irin hukuncin Alƙur'ani, to ya yi adalci cikin hukuncinsa.
ومن خاصم به فلج.
Wanda kuma ya kafa hujja da shi ga abokin jayayyarsa, to haƙiƙa ya rabota cikin wannan jayayya, shine maraboci.
نعم، ومن قسم به أقسط.
Wanda ya rabo da irin rabon Alƙur'ani kamar a gado ko a ganima, to ya yi adalci.
نعم، ومن عمل به أجر.
Wanda kuma ya aiki da abin da Alƙur'ani yake kira zuwa aikata, to Allah zai ba shi lada mara iyaka.
نعم، ومن تمسك به هدي.
Wanda ya riko da Alƙur'ani, Ubangiji zai shirye shi zuwa tafarki madaidaici.
نعم، إلى صراط مستقيم. ومن طلب الهدى من غيره أضله الله.
Wanda kuma duk yake neman shirya ba daga Alƙur'ani ba, Ubangiji zai ɓashe shi.
ومن حكم بغيره قصمه الله.
Kamar wanda ya saki ragama zuwa ga hankali 100%.
Allah gafarta mana.
Wanda ya wato gabatar da hankali akan wahayi.
Na'am.
Wahayi shine gaba da hankali.
Gaskiya ne.
Amma hankali biye yake da wahayi.
Na'am.
To wanda duk ya aka siya gabatar da hankali akan wahayi, to ya gama ɓacewa.
Wane mutum?
Wannan shine babban abin da ya jawo halakar Mutazilawa.
To.
Tare da kyakkyawar niyyarsu, tare da kyakkyawar nufinsu, amma sun tsinci kansu a cikin kwazazzabo na halaka. Saboda me? Saboda sun gabatar da hankali akan wahayi. Ra'ayinsu shine a gaba da wahayin Allah. To ba ta yaya za a dira daidai?
Subhanallah.
Amin. Naka abu ne mai haɗarin gaske mu dinga ɗauka cewa hankalinmu a kullum shine zai zama jagoranmu kuma a cikin komai. Hatta ga hadisai na shugaba sallallahu alaihi wasallam, mu dinga ɗauka cewa da hankali za mu dinga yanke musu hukunci, wannan barna ce ba ƙarama ba. Saboda na farko ma dai shi hankalin tukuna ba bai guda Allah ya halicce shi ba. Irin hankalinka ba shine irin na wancan ba. To idan za mu dinga yanke hukunci ga hadisai da hankulan mu, to da wani mizanin hankalin za mu dinga yanke hukunci? Kowa kurin gwargwadon irin nasa hankalin da Allah ya bashi, wanda abin da yanzu wasu suke yi kenan. Kowa ya hanga ya hanga, ya wawaka ya wawaka, kurin abin da ransa tarya masa, hankalinsa yake ganin ya shata masa, shikenan sai ya dira, sai ya ce da wannan zai hukunta hadisi. To hankalin ma dai tukuna, kamar da nake faɗa, to zuwa wani geji muke ne, wani hankali ne zai iya hukunta hadisan? Hankalin kowa? Kowa ya san ɓarnar da za ta haifi idan aka ce hankalin kowa. To in ba na kowa ba, to nawa? Nawa hankalin? Akwai abubuwa da dama wanda sai mun bi fa a sannu. Kullum magana ta gare ku kenan, a dinga bi a sannu, a dinga bi a sannu. Addinin nan, irin gwagwarmayar da aka yi da jihadin da aka yi har aka kafa shi, aka tabbatar da shi, har iso gare mu, har muka same shi, muka riske shi a yanda muka same shi nan. Yanzu muka buɗe irin taɓare-taɓaren da muke ta nema, sai mu ta buɗe su akan addinin. To ruguza fa ta fi komai sauƙi, amma ginawa ya fi komai wuya. Idan muka ruguza shi, to kuma yaushe za a sake mayar da gina? Waye kuma zai mayar da gina? Haka mu dinga bi a sannu, mu dinga bi a sannu.
Na'am.
Amin.
Amin. Akwai abubuwa da dama wanda masu hankali za su duba a cikin hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallama, su faɗi su iya irin tunaninsu da irin hangensu, amma ba sai an tafi da nisa ba, da gajeren hankali takaitacce irin nawa sai na ga baiken masu irin wannan hange-hange. To, wataran ka waiwayi abin da aka faɗa, wataran kuma ka kau da kai kurin ka wuce. To don haka Alƙur'ani shi ne gaba da hankali.
Na'am.
Hadisi in ya inganta shi ma gaba yake da hankali.
Na'am.
Ba hadisai za mu saita ko ayoyi na Alƙur'ani mu saita su, mai musu hawan ƙawara, mai musu kama karya, dole sai sun bi hankali ba. A shi hankalin ya kamata mu biyar ya bi wahayi. Ba wahayi ne zai bi hankali ba, hankali ne zai bi wahayi. Saboda a lokacin da hankali namu ne, shi kuma wahayi na waye?
Na Allah ne.
To yanzu ka duba wannan mu'adala. Mu ne za mu miƙa wuya ga Allah ko Allah ne zai miƙa wuya gare mu? A lokacin da za mu yanke wahayi hukunci da cewa hankulanmu su ne gaba da wahayin, da haka dole wahayi za mu yanke masa hukunci ne daidai da hankalin. Muna cewa ne sai Allah ya risina gare mu, shi zai zama mai bi gare mu. Wannan shi ne ma'anar wato wahayi ya bi hankali. Waye mai wahayin?
Allah.
In ka ce wahayi ya bi hankali, to wahayin na waye?
Allah.
Shi kuma hankalin na waye?
Namu.
A'a, ba na Allah ba, namu ne. Ai tun da ya halitta ya ba mu, namu ne.
Namu.
Da cewa ne waye ya halicci hankalin, sai ku ce mun Allah.
Na'am.
Amma da ya halicce shi, waye bawa?
Namu.
Mu ya bawa.
Ya zama namu.
To tun da ya ba mu, za mu iya cewa namu ne. Wahayi kuwa nasa ne. To ta yaya za mu nemi abin da yake daga Allah ya zama shi ne mabiyi ga abin da yake daga gare mu? Yanzu da wani hankalin za mu ga daidan wannan?
Na'am.
Amin.
Wa huwa zikrul hakimu.
Alƙur'ani shi ne ambato wanda yake cike da hikima.
Wan nurul mubinu.
Shi ne haske mai bayyanarwar shirya daga abin da yake na ɓata.
Was siratul mustaqimu.
Shi ne tafarkin Allah madaidaici.
Wa hablullahi almatinu.
Shi ne igiyar Allah amintacciya wacce duk wanda ya riko da ita ya tsira duniya da lahira.
Na'am. Wash shifa'un nafi'u.
Alƙur'ani shi ne waraka wacce take mai amfanar da bayi zahirinsu da baɗininsu.
Ismatun liman tamassaka bihi.
Alƙur'ani kariya ne kuma garkuwa ne ga wanda duk ya riko da shi.
Wa najatun liman ittaba'ahu.
Sababin tsira ne ga wanda duk ya bi shi.
La ya'wajju.
Alƙur'ani baya gurguncewa, baya karkacewa.
Fayuqawwama.
Bare a miƙar da shi.
Wala yazigu.
Alƙur'ani baya zamewa.
Fayusta'taba.
Bare a zarge shi.
Wala tanqadi ajaibuhu.
Mamake-mamakensa ba sa ƙarewa.
Wala yukhliqu ala kasrati raddi.
Baya tsofewa tare da yawan nanatawa.
Na'am. Wa nahwuhu an Ibn Mas'ud.
An ruwaito irin wannan hadisi ga Sayyidina Abdullahi dan Mas'udu.
Na'am. Wa qala fihi.
A cikin wannan riwayar tasa ya faɗa.
Wala yakhtalifu.
Alƙur'ani baya saɓawa da juna. In ka ga saɓani, to a tunaninka ne, amma ba ainihin manufar Allah ba. Yanzu kamar sai mu samu inda Allah yana cewa, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha."
Na'am.
Sai kuma mu samu wata aya, Allah yana cewa, "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin." To in aka samu mara tunani Mara nauyin hankali da ya zo kan ayoyin nan guda biyu sai ya ce Alƙur'ani ya yi karo da juna. Sai ya ce, a to ai a wannan aya an ce manzo Allah ba zai iya shiryar da wanda yake son ya shiryar ba. A waccan aya kuma Allah ya ce haƙiƙa kai ya Rasulullahi kana shiryar da bayi zuwa ga tafarkin Allah madaidaici.
Na'am.
Wannan ba wani karo, ba wani saɓani.
Na'am.
Warware ne.
Na'am.
Ka tsaya tukunna ka fahimci a kowace aya in Allah ya faɗi magana mai Allah yake nufi.
Na'am.
Nan da ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqimin, wato kana kiran bayi zuwa shiriyar Allah, wacce wannan shiriya ta Allah ita ce tafarkin Allah madaidaici, wato tahdi, wato tad'u ila al-huda.
Na'am.
Kamar da Allah yake cewa wada'in ila Allah bi idnihi wa sirajan munira, wato da'iyan ila Allah, wato ila hadiyillahi, mai kiran bayi zuwa ga shiriyar Allah. To nan kuma da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ya Rasulullahi ba za ka iya shiryar wanda duk kake so ka shiryar da shi ba. Me Allah yake nufi? Wato ba kiran zuwa ga shiriya ake nufi ba a nan, wato halittar shiriyar. Halittar shiriyar ba za ka iya halittar shiriya ya zama kai tsaye ka shiryi wanda kake so ka shirye shi ba. Aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba halittar shiriya a tare da bayi. Mutum yana cikin bata, makin Allah ce na shirye ka, kurin sai ya ji ya shirya ba. Wannan aikin Allah ne. Aikin makin Allah kiran bayi zuwa ga shiriya. Haka in ka ji an danganta manzo Allah shiriya cewa yana shiryarwa, kamar da ya zo a Salatul Fati, wal hadi ila siratikal mustaqimi, abin da ake nufi ba mai halittar shiriya ba, a mai kiran bayi zuwa ga shiriya wacce ita ce tafarkin Allah madaidaici. To haka haka duk inda za ka samu a zahiri ka ga wai kamar karo aya tai da aya, a'a, ma'anar ce baka fahimta ba. Tsaya kai ta haƙiƙin ma'anar tukuna, kowace ɗaya daga waɗanda za ka ce kamar sun yi karo, to tsaya ka tantance da Allah ya ce kaza ɗin me yake nufi a wannan aya, ita kuma ɗaya da aka ce me ake nufi a cikinta.
Na'am.
Amin. Yanzu kamar ayoyi ne na aikin bayi, wallahu khalaqakum Wa ma ta'maluna.
wa ma ta'malun. Na'am.
Amma kuma gashi wata aya kuma tana cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma kullu nafsin bima kasabat rahina. To kaga a waɗancan ayoyi, a rukunin wasu ayoyin sai kaga Allah ya danganta aikin ga bayin, a kuma wasu ayoyin sai kaga Allah ya danganta aikin bayin ma zuwa gare shi. Ya ce shi ne ya halicci bayin kuma shi ya halicci duk abin da bayin suke aikatawa. A wasu ayoyin kuma Allah ya ce a'a, duk wanda ya aiki shi ne ya aikata, shi ya aikata abinsa. Wata aya kuma Allah ya ce a'a, shi ne ya halicci duk abin da muka aikata. To yayi kenan?
Na'am.
Yanzu kaga ana samun makiya musulunci da sun zo ba wani bincike da za su yi ba, kurin hawa za su yi kai su ji ai littafin naku yayi karo.
Abin nema ya samu. Abin nema ya samu.
Abin nema ya samu. Suna ganin haka sun samu kilishi. Amin amin. To yaya wannan lamari yake? Wato inda Allah yake cewa wallahu khalaqakum wama ta'maluna, bayani yake na haƙiƙa. A haƙiƙar lamari wannan ita ce wato tsagwaron haƙiƙa, tsirararta. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna, da ku da ayyukanku duk Allah ne halicce ku.
Ala lahul khalq wal amr.
Amma inda Allah kuma ya danganta aiki ga bayi, wato Shi yasa a wasu ayoyin sai ku ji Allah ya amfani da lafazin kasbi, bai amfani da lafazin danganta aikin kai tsaye ba. Kullu nafsin sai ya ce bima kasabat, kullu mar'in bima kasaba Rahin.
رهين.
To inda duk kaji an Allah ya danganta aiki ga bawa, to wannan abin da ya abbara a wasu ayoyin da kasbi, to shi Allah yake nufi. Me ake nufi da kasbi? Wato a dubi zahirin wanda aiki ya fito daga gare shi, ba haƙiƙar wanda aiki ya fito daga gare shi ba, a dubi zahirin wanda aikin ya fito daga gare shi a danganta masa wannan aiki. To wannan shine kasbi. Amin, amin, amin. A danganta aiki zuwa ga wanda aka gani a zahiri aikin ya bayyana daga gare shi, to wannan shi ake kira kasbi, shine tsorori. A nan shari'a take aiki.
Na'am.
Shari'a ba ta aiki da haƙiƙa.
Na'am.
Shari'a da zahiri take aiki.
Na'am.
Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ba zahiri ba ne, wannan haƙiƙa ce.
Na'am.
Shari'a kuma Allah bai gine ta akan haƙiƙa ba, akan zawahiru Allah ya gina shari'a. Shi yasa tare da Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, amma ya saukar da hukunci cewa idan mutum yayi sata ya kai gwargwadon abin da za a datse hannunsa kuma shaidu suka tabbata, a datse hannunsa. To inda shari'a tana aiki da haƙiƙa ne, ya za a datse hannunsa bayan aya tana cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna? Da ya satar, ai kaddara ce ta kaddara masa yi satar. Da ba kaddara masa yi satar ba, ai ba zai satar ba. To shari'a ba ruwanta da wannan kaddarar. Abinda shari'a take aiki da shi kurin daga wa muka ga wannan aiki, wa muka ga yayi sata. To Allah ya ce duk wanda muka ga yayi sata kurin mu yanke masa hannu, ba ruwanmu kaddara masa aka yi ba kaddara masa aka yi ba, ba abin da ya sha mana kai. In dai mun gani da gare shi, mun ga shi ya kisa, shi kenan hukunci ya hau kansa. In muka gani da gare shi ya yi sata, shi kenan hukunci ya hau kansa. To kaga wannan shine tahqiqin mas'alar. Ba za ka zo ka ce ai alqur'ani yayi karo da alqur'ani ba. A wasu ayoyi Allah ya danganta aikin bayi zuwa ga kansa cewa shine mahaliccin ayyukan bayin, sannan kuma a wasu ayoyin kuma Allah ya danganta ayyukan bayin kuma zuwa ga bayin. Babu wani karo a ciki.
Na'am.
Amin.
Wala yakhtalifu.
Alqur'ani baya sassaɓawa.
Na'am.
Shine wannan misalai da na baku.
Na'am. Wala yatashannu.
Kuma duk abin da yake daga hadisi sai kaga hadisanci ya bayyana a ciki, sai kaga ajizanci ya bayyana a ciki.
Na'am.
Yanzu Bible, Attaura da Injila, da yake hannun gajiyayyu ya shiga ciki, ya yi wasannin da ya a cikin Attaura da Injila, da haka dole sai gajiyawa ta wannan gajiyayyun da suka yi kankan da suka yi a cikin Injila da Attaura sai ta bayyana.
Wane mutum?
Sai ka samu Bible yana karo da Bible, sai ka samu Attaura tana karo da Attaura, sabon alkawari ya ware sabon alkawari, tsohon alkawari ya ware tsohon alkawari, ko sabon alkawari ya ware tsohon alkawari, ko tsohon alkawari ya ware sabon alkawari. Me ya kawo wannan warwarereniya? Saboda hannun 'yan adam ya shiga ciki. An shigar da tatsuniyoyi a cikin wahayin na Allah, an shigar da ƙarerai a cikin wahayin na Allah tabaraka ta'ala. Yanzu misali guda zan ba ku, ku je ku yi bincike a kansa, na ba ku wani assignment ɗin.
Algafta.
Ku je ku lalibi Bible.
Algafta.
Har na Hausa akwai.
Na'am.
Akwai inda aka kawo nasabar Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Amma nasabar nan gwargwadon adadin wato ita Injilan, gwargwadon wato saɓanin wannan nasaba da aka danganta aka ce ta Annabi Isa ce. Da aka na bayar da wannan assignment ɗin, a je a binciko min nasabar Annabi Isa kamar da ta zo a cikin Bible, tunda Bible ɗin wato Riwaya riwaya ne, akwai na Matta, akwai na Yuhanna, akwai na Luka. Ga su nan ina jin wajen ko guda biyar ne ko guda bakwai ne. Yuhanna, to kaji Yohana. Ko da yake akwai kuma ƙaulin kamar zai zama shi Yuhannan ma shi ne Yahaya. Yahaya. In ka ɗauka shi ne Yahaya, to kaga ya koma John kenan. Saboda Yahaya shi ne John.
Na'am.
To, ba dai wannan ni na nema daga gare ku ba, abin da na nema nasabar Annabi Isa. A akwai shi mana, duba wayarka. In dai kana da waya to kana da Bible. Na kuma kowane harshe kake nema, in na Turancin kake nema za ka samu cikin wayarka, in na Hausa ma kake nema za ka same shi, in na Larabci kake nema za ka same shi. To ku je ku ƙabalta min irin yadda nasabar Annabi Isa ta zo a cikin kowane Bible, a cikin shi kansa Bible ɗin, irin wato riwayoyi na Bible da suka saddara, za ku sha mamaki. Amin. Da wahayi ne da Allah, bai kamata a samu saɓani tsakanin waccan nusha ta Bible da waccan nusha ba. Ya kamata idan nushohin Bible sun kai guda 1000, ya zama abin da wannan ta ce ɗan wane ne, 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 in mutum 10 ta ƙirga, to kowace nusha tasa ya zama mutum 10 nan su za a samu. Kuma ba adadi kurin ba, bayan adadin su ainihin sunayen kansu. Ya kamata irin wannan yanda wannan ta ce wane ɗan wane ne a cikin nasabar, wane kuma ɗan wane ne, wane kuma ɗan wane ne, kar a samu wani bambanci. Ya zama tun da kan nusuwa ta farko har zuwa kan nusuwa ta 1000, ya zama haka za a sami wannan sunaye. Amma dai na bar muku kwaje kwa bani bayani abin da kuka samu. Amin. Amin, amin. To shine Allah yake faɗa, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Alqur'ani ba daga Allah yake ba, da daga wani Allah yake, Ubangiji ya ce da sun samu saɓani a ciki, saɓani mai yawan gaske. Kaga shi wannan Bible na yanzu ba daga Allah yake ba, saboda akwai saɓani a cikinsa mai yawan gaske. Amma Alƙur'ani yana nan irin yadda na mahudar rana yake, haka na mafaɗar rana yake. Ko da ka samu bambancin ƙira'o'i, ba ka samun bambanci a cikin wato ta'abiri ko kalma ko ma'ana, sai dai asalin yadda za a karanto kalmar ko asalin yadda kalmar ta zo. Abinda za ka iya samun kurin na saɓani na ƙira'o'i mafi girma, mafi tsanani, kamar a fi'ili taf'aluna ka samu a wata ƙira'ar yaf'aluna maimakon taf'aluna, ko yaf'alu ka samu naf'alu, ko na abu makamancin haka. Iyakar ta kenan. Kuma ba don kan na ɓaro muku a ƙyale. Amin. Ni nake ta nasiha a dinga tafiya a sannan abin da na kar a ta buɗe ƙofofin al'amuran nan. To da haka kar kuma ni da kaina na bayar da wata kafa. Amin, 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 amin. Wata haƙiƙa ce wacce Allah ya haska min ita game da mafitar wannan saɓanin ƙira'o'i na Alƙur'ani. Wataƙila insha Allah babu wata illa mai yawa a ciki. Wasu saɓane-saɓanen da ake samu na ƙira'o'i, wato inda za a bi a tantance su a ƙwalƙwale su, ba na haƙiƙa ba ne, ba saɓani ne wanda yake da asali an cira an riƙa daga Sayyidina Rasulullahi ba. Ya biyo bayan sigar da aka rubuta Alƙur'anin ce.
Wata kalma da za ka ji ana faɗarta da fuska biyu, ko a faɗe ta da jam'i ko a faɗe ta da ifradi, kamar risalatu, sai ka ji a wata ƙira'ar risalatu, a wata ƙira'a kuma risalatu. Risalatu a wata ƙira'a kuma sai ka ji ta risalatu. Ko wannan bima ta'amaluna, sai ka ji a wata ƙira'ar bima ya'maluna. Ni na furin jihar da cewa wannan ba asalin ire-iren waɗannan ba daga wato ƙira'o'i ne ruwaitattu daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wato ƙira'o'i ne da rubutun Alƙur'ani ya haifar da su bisa wahami, kuma aka danganta aka ce daga manzan Allah abin yake, saboda an rubuta Alƙur'ani babu ɗigo, babu wasali, babu ja. Duk inda ja yake Alƙur'ani na asali babu ja, sannan babu ɗigo, babu wasali. To da haka idan an zo kan wallahu bima ta'maluna ko bima ya'maluna, babu ɗigon. Ɗabaƙa ta farko wacce Alƙur'anin ya sauka akan idanunta, suka kuma haddace shi irin yadda suka ji shi daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ni na furin jihar yanzu inda za a samu wannan ɗabakar siga guda suke karanta wannan. In ya amalunan ne ya amalunan suke karanta, in ta amalunan ne ta amalunan suke karantawa. Ɗabakar da ta biyo baya wacce ba a gabansu aka saukar da Alƙur'anin ba, a rubuce suka samu Alƙur'anin, su ne suka samu wannan rabuwar ƙira'ar ya amaluna ko ta amaluna, saboda an same shi a rubuce babu ɗigo, ba a yi ɗigo ba bare ka ga ya amaluna aka sa ko kuma ka ga ta amaluna aka saka. Sannan an zo wajen risalatu babu ja. To risalatu ne ko risalatu, wato rasmi, abinda nake a takaicen takaicewa, abinda nake cewa rasmi na Alkur'ani ya bayar da gudunmawa babba wajen haifar da wasu ƙira'o'in. Wasu ƙira'o'in alhaƙiƙa ba na asali ba ne, wato sun haifi ne daga rasmi na Alƙur'ani, shi ya haifar da su. Wallahu ta'ala alam. Amin, amin.
ولا يتشان.
Alƙur'ani baya tsofewa.
فيه نبأ الأولين والآخرين.
Labarin halitta tun daga na farkonsu har zuwa na ƙarshensu yana cikin Alƙur'ani.
وفي الحديث قال الله تعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Ya zo cikin hadisi, Ubangiji ya faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
نعم، إني منزل عليك توراة حديثة.
Ya shugaba, haƙiƙa zan saukar maka da Attaura sabuwa.
تفتح بها أعينا عميا.
Wanda da ita ne za ka buɗe idanuwa waɗanda suke makafi gabaran ganin gaskiya.
وآذانا صما.
Da ita za ka buɗe kunnuwa waɗanda suka kurumce gabaran sauraron gaskiya.
وقلوبا غلفا.
Da ita za ka buɗe zukata waɗanda suke rufaffu gabaran karɓar gaskiya.
فيها ينابيع العلم.
Maɓuɓɓugan ilimi baki ɗayansu, Ubangiji ya ce na ƙunsa su a cikin wannan sabuwar Attaura taka, wato Alƙur'ani kenan.
نعم، وفهم الحكمة.
Fahimtar nan ta hikima ta Ubangiji yana nan a ƙunshi a cikin Alƙur'ani.
وربيع القلوب.
Ya kuke cewa rabi'u ne? Kaka.
الله يغفر.
Kaka ta zukata tana cikin Alƙur'ani.
نعم.
Wato a nan ni'imar da Allah yake ciyar da zukata, abincin zukata yana cikin Alƙur'ani.
الله.
Wato abincin ruhi yana cikin Alƙur'ani.
نعم.
Alƙur'ani zukata da rawuka za su shiga su yi ninkaya, su yi kiwo, su ci, su ƙoshi, su yi ɓulɓul da su.
نعم. وعن كعب.
Arwaito ga Ka'abul Ahbari.
عليكم بالقرآن.
Na hore ku da riƙo da Alƙur'ani, ku lazumci Alƙur'ani.
فإنه فهم العقول.
Saboda Alƙur'ani shine abin fahimtar nan na hankula.
ونور
Da haka duk Hankalin da ya ji ya fahimci wani abu saɓanin Alƙur'ani, to ya tambayi hankalin nasa. Amma da Alƙur'ani da hankali ba sa karo.
Na'am.
Da wahayi ma gaba ɗaya da hankali ba sa karo.
Na'am.
Sai dai akwai inda wahayin yakan fyalle ya zama ya luluka, tafiyar tafi ƙarfin hankalin.
Na'am.
To kaga kuwa a nan ba zancen karo aka yi ba, ba saɓani aka samu ba, wato
gajiyawa ce.
Gajiyawa ce ta faru.
Na'am.
Hankali gajiyayye ne.
Na'am.
Wahayi kuwa babu zancen gajiya a tare da shi, ba zancen gajiyawa.
Na'am.
Amin.
Wa nurul hikmati.
Hasken hikima yana nan a kunsha cikin Alƙur'ani.
Wa qala ta'ala.
Haka duk wanda yake so Allah ya haskaka shi da hasken hikima, to sai ya lazimci Alƙur'ani, ya tadabburi a cikin ayoyin Alƙur'ani.
Na'am. Wa qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'ila aksara alladhi hum fihi yakhtalifun.
Haƙiƙa wannan Alƙur'ani yana labarta wa Banu Isra'ila mafi kyawun abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa.
Na'am.
Shi ne raba gardama gare su.
Na'am.
A cikin duk abin da suka saɓa da juna.
Na'am. Wa qala hadha bayanun lin-nasi wa huda.
Ubangiji ya faɗa shi Alƙur'ani bayani ne na shiriya ta Ubangiji da tafarkin zama daidaici ga mutane, kuma shiriya ce ta Allah gare su.
Al-ayata.
Karanta aya har ƙarshenta.
Fajumi'a fihi ma wajazati alfazihi.
Sai Ubangiji ya tattara a cikinsa tare da gajartar lafuzansa.
Wa jawami'i kalimihi.
Da matattaran kalmominsa.
Ad'afu ma fil kutubi qablahu.
Ninke-ninken abin da Ubangiji ya ƙunsa a cikin littafan da suka gabace shi, kamar Attaura ko Injila.
Na'am. Allati alfazuha ala dhi'fi minhu marratin.
Wanda lafuzzan da Allah yakan bayyanar da wani saƙo nasa daga saƙonninsa takan kasance a bisa wato ruɓɓai, ba riɓi guda ba, ruɓɓai masu yawa, saɓanin irin salon da Allah ya bi a cikin Alƙur'ani wajen iyar da wannan saƙo.
Wa minha jam'uhu fihi bayna ad-dalili wa madlulihi.
Yana da gare ta haɗawar Alƙur'ani ko haɗawar Ubangiji a cikin Alƙur'ani tsakanin dalili da abin da dalilin ya ƙunsa.
Na'am. Wa zalika annahu
Wanda shine manzanci.
Na'am.
Saƙon Allah ya zuwa ga annabawansa da manzanninsa.
Na'am. Wa zalika annahu ihtajja bi nazmi al-Qur'ani.
Wancananka kuwa tattara wannan tsakanin dalili da abin shiryawar tasa.
Ihtajja bi nazmi al-Qur'ani.
Saboda shi kansa tsarin zancen na Alƙur'ani, Ubangiji ya kafa hujja da shi, ya zama mu'ujiza mai zaman kanta a tare da Sayyidina Rasulullahi, mai tabbatar da gaskiyar saƙon da Allah ya saukar gare shi.
Wa husni wasfihi.
Da kuma kyawun kamannin zancen na Alƙur'ani.
Wa ijazihi.
Da gajartar lafazin Alƙur'ani.
Wa balagatihi.
Da kuma gwanintar lafazin Alƙur'anin da zancensa.
Na'am. Wa asna'a hazihi albalagati amruhu wa nahyuhu.
Sannan kuma a tsatsakin wannan zaren gwana da aka gwada ta gwaninta Alƙur'ani kuma sai Allah ya ƙunsa umarninsa a cikin wannan wato ƙwanso na balaga da fasaha. Sai kuma Allah ya ƙunshe saƙonsa na umarni da hani
wa nahyuhu wa wa'duhu wa wa'iduhu Na'am.
da alƙawari da narko.
Fattali lahu yafhamu mawdi'al hujjati.
Da kaga an haɗa tsakanin dalili da madaluli.
Na'am.
Kaga shi lafazin na Alƙur'ani shine dalili.
Na'am.
Madaluli kuma shine ainihin risala wacce lafazin Alƙur'anin yake kunshe da ita.
Na'am.
To shi lafazin shine hujja akan inganci da gaskiyar madmunin lafazin kuma.
Na'am.
Ma'anonin da lafazan suka kunsa.
Na'am.
To su lafazan kuma su Allah ya mayar su ne shaida, su ne hujja akan inganci da gaskiyar ma'anoni, wato saƙon da aka ƙunsa a cikin alfazin na Alƙur'ani.
Na'am.
Shine an haɗa tsakanin dalili da madaluli.
To.
نعم. فالتالي له يفهم.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, amin. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sayyidina maulana Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
فالتالي له يفهم موضع الحجة.
Da haka mai karatun Alƙur'ani in yana karatun zai gane inda hujjar take a lafazin Alƙur'anin da yake karantowa.
والتكليف معا من كلام واحد.
A kuma daidai lokacin kuma ya gane kuma bayan cewa wannan lafazi da yake karantowa wato shine hujja akan gaskiyar Alƙur'anin, sannan kuma wannan hujja kuma tana ɗauke kuma da takalifin Allah tabaraka ta'ala zuwa ga bayinsa.
نعم، من كلام واحد.
Amin. Wannan duk makarancin Alƙur'ani zai fahimci wannan daga zance guda ɗaya.
وسورة منفردة.
A sura ƙwaya ɗaya.
ومنها أن جعله في حيز المنظوم.
Yana da gare ta wato sababbin fuskoki na gajiyarwa ta Alƙur'ani, cewa Ubangiji ya sanya tsarin zancen Alƙur'ani a tsarin zance wanda yake zance mai tsari, zance abin tsarawa.
نعم، الذي لم يؤهد.
Wato ba zance wanda yake kara zube ba. To tsarin kuma na Alƙur'ani ya zama baƙo, ya zama sabon salo wanda ba a saba da irinsa ba. Saboda shi ba za ka kira shi waƙa ba, shi ba za ka kira shi huɗuba ba, shi ba za ka kira shi wani abu daga nau'in irin zancen da Larabawa suka adanta daga irin zantukansu ba.
نعم، ولم يكن في حيز المنصور.
Alƙur'ani bai kasance a fagen zance wanda yake na kara zuba ba.
لأن المنظوم أسهل على النفس.
Saboda shi zance wanda yake abin tsarawa ya fi sauƙi wajen shiga cikin rawuka.
نعم، وأوآل القلوب.
Ya kuma sauƙin kiyayewa ga zukata.
وأسمه في الآذان.
Mafi kuma sauƙin shiga cikin kunnuwa.
وأحلى على الأفهام.
Yanzu ka ga littafin da yake a waƙe da wanda yake a zube, babu gwaji tsakanin sauƙi wajen yadda sauƙin haddasu take. Littafai waɗanda suke manzumai, nan da nan za ka haddace su, nan da nan za ka kiyaye su. Yanzu ka ga Nazamul Kubra, in ka mai da himma ka tashi tsaye sai ka haddace ta cikin sauƙi. Amma shi Al'aqidatul Kubra ɗin ta asalin wacce take zube ce, ba a tsari take na waƙa ba, in ka ta san ma za ka haddace ta, tofa ƙarshenta sai ka ƙare rayuwarka baka cimma burinka ba.
Wai.
Littafi ne ya yi tudun ashafa.
Wane mutum?
Haka Al'aqidatul Kubra ɗin take ta Shehu Sunusi.
Amma ba a samun sa ko?
Akwai shi, ana samu. Ana samu, ina san hatta a Google ɗin ma za ka iya samun sa. In ka shiga za ka iya samu, ko na daina tallata Google ɗin nan kullum Google, Google, Yandex. Tunda mu yanzu mun fi kusa da Rasha. Rasha ma tana da nata Google ɗin. Sunan Google ɗin Rasha Yandex. Irin yadda za ka sa ka nemi abu a cikin Google, ka nema duk abin da kake so ka binciko, idan ka sa yandex.com, to in ka shiga cikin shafin shi ma wato search engine ne. Duk abin da kake so ka bincika a Google, in ka shiga Yandex za ka iya binciko shi. Yandex, Yandex.
Na'am.
Amin, amin, amin.
Na'am. Wa ahla ala al-afhami.
Kuma ya fi garɗi a bisa fahimce-fahimce.
Na'am. Ni sanda Sanda aka ce zance tsararre, ni sai na zaci kamar barzanji ake nufi.
Zance wanda yake tsararre. Eh, tsararre ne, amma ba tsari cikakke ba. Waƙa ita ce mai cikakken tsari. Tun da kan waƙar ta sosai har zuwa kan waƙa ta rajazi.
Wannan shine tsararre, saboda in ka ce kamar irin tsari na kamar su Barzanji da ire-irensu, abinda za ka iya samu kurin wato ƙafiya ta ba'alin fawasir na zancen da yake ciki, wanda ake kira da saja'i, shine abinda za ka iya samu. Wato ƙafiya ce ta wato fawasilu na zance wanda ake kira da saja'i. Amma sauran in ka cire wannan, to ba wani abu wanda za ka same shi tsararre, wanda ita waƙa ba haka take ba. Waƙa daga farkon zancen har ƙarshen komai a tsare yake. Tana da ƙafiya, kuma dukkan wani sashi nata akan ma'auni yake gudana. To saɓanin zube kenan, ko da ka yi masa saja'i kana gani yana ƙarewa da wasu haruffa, nuni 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 ko ra'i ra'i ko na makamancin haka, to ba za ka kira shi tsararre ba wannan, saboda shi zancen bai hau kan tsari ba, haka yake cikin yanci yake gudana. Amma ita waƙa ba cikin yanci zancenta yake gudana ba, cikin tsari yake gudana.
To gashi wannan a baya an ce an ja'alahu fi hayyizil manzumi. An ja'alahu fi hayyizil manzumi shi alqur'ani.
Eh, an sanya shi a fagen zance wanda yake tsararre.
Kuma an ce ba waƙa ba ne.
Eh, ba waƙa ba ne. Ai shi yasa ba a ce maka wato an ja'alahu manzuman ba ko nazaman ba. Aka ce fi hayyizi. Fi hayyizil manzum. A cikin fage ko ka ce a cikin dangin zance wanda yake zance ne tsararre.
Na'am, Allah ya na'am. Fannasu
Ai kaga shi alqur'ani yana da tsari hatta ba bayan kafiya. Alqur'ani yana da kafiya. Bayan kafiyar akwai wani nau'i na nazami tsakanin kalmominsa da jimlolinsa.
Haka ne.
Abu guda zan gaya maka ka daɗa ganewa, ka daɗa yadda da ni.
Allah gafarta mana.
Da alƙur'ani ba a bisa tsari yake tafi ba takamaimai, zance ne kurin barkatai. Da irin yadda muke rera alƙur'ani ake rangaɗa shi, da ba zai rangadu, da ba zai rero haka ba. Ɗauko sauran yanzu, ɗauko Kalila wa Dimna, ka ce za ka rera ta irin rera wadda kake alƙur'ani, ka sha mamaki.
Ba zai karɓa.
Ko ka ɗauko Bari wa Biba, ka ce za ka yi mata irin wannan rerawar. To kai ba wannan ba, kaga hatta hadisi yanzu, hatta hadisi zai reru irin nasa reruwar, amma ba irin rerawar alƙur'ani ba. Irin rerawar da ake wa alƙur'ani, sai alƙur'ani shi kaɗai shine za ka ji ya hau kan wannan.
Na'am na'am na'am.
Da na kaga yana da tsari kenan.
Na'am na'am.
Dan da ba shi da tsari da yake tafi a kansa, to da wannan ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
Amin.
Na'am.
Amin.
Fannasu ilayhi amyalu.
Da ka mutane sun fi gaggawar karkata zuwa gare shi.
Wal ahwa'u ilayhi asra'u.
Kuma wato marmari na zukata, in ba mu ce soye-soyen zukatan ba, sun fi garaje zuwa gare shi.
Allahu akbar. Wa minha taysiruhu ta'ala hifzahu.
Yana daga waɗannan fuskoki na gajiyarwa alƙur'ani irin yadda Ubangiji ya huwace haddace alƙur'ani
limuta'allimihi.
Ga wanda yake neman koyon haddata.
Wa taqribuhu ala mutahaffizihi.
Da kusanto da hadda ta a bisa ga mai neman haddasa.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Wa laqad yassarna al-qur'ana lidh-dhikr.
Ubangiji yake faɗa. Wala qad yassarna al-qur'ana lidh-dhikri fa hal min muddakir.
Wasa'ir al-umam la yahfazu kutubu kutub, na'am, la yahfazu kutubuhum, la yahfazu kutubahum al-wahid minhum.
Su ko sauran al'ummatai, mutum ƙwaya ɗaya sai ka nema ka rasa In kana neman waɗanda suka haddace littafansu. Yanzu dai in kana neman mahaddacin Bible a duk duniyar nan gaba ɗaya, ba a Najeriya kawai ba, yanzu duk kiristocin Najeriya za ka iya ƙalubalantar su fito maka da mahaddacin Bible ƙwaya ɗaya.
Subhanallah.
Babu.
Wai wai.
To in kai wannan ƙalubalen a matakin duniya gaba ɗaya, ka ce yau a duniya a fito maka da mahaddacin Bible ƙwaya ɗaya, ina tabbatar maka ko miliyan nawa za ka ajiye, kai za ka tashi da kayarka.
Subhanallah.
Amma ba za a samu mutum ƙwaya ɗaya wanda ya haddace Bible daga bango zuwa bango ba.
Subhanallah.
Babu shi.
Subhanallah.
A duniya gaba ɗaya.
Subhanallah.
Babu shi, mutum ƙwaya ɗaya babu shi.
Subhanallah.
Amma yanzu in kana zancen hadda Alƙur'ani a Kano kurin,
La ilaha illallah.
Kano kurin, mahaddaci nawa za ka samu?
La ilaha illallah. Allah kada ya
Kai ba sai an taɓa yanzu majalisin nan namu ma, daga majalisin nan namu ma, annan in zan ce mahaddata Alƙur'ani a wajen nan su ɗaga hannu, za ka ga adadi.
Na hango da yawa.
Sai ka yi min gula ko? To maza ne, maza dai na zuciya, ni ma na shigo gonar ta. Amin. Ina ma ne irin wannan zuciyar. Allah sa ne irin zuciyar da ne na fara tafiya.
Ta kafa ba.
Amin, amin. Maje.
Algaba.
Ai tarihin yana da wasu abubuwa a ciki.
Na'am. Fa kayfa al-jamma'u ala mururi sinina alaihim.
To yaya kuma in muna neman mutum guda ma ba za mu samu, bare kuma a ce tarin jama'a muke nema, a ce lalibe muke yau, ba mutum ɗaya muke nema mahaddacin Bible ba, a ce mutum 70 muke nema, ko mutum 100, ko mutum 1000.
Wane mutum, wane mutum. Ala mururi sinina alaihim.
Tare da wucewar shekaru masu dama a kansu, ai sun ma littafin su ma ya fi namu tsufa ma ai.
Gaskiya ne.
Ai nasu littafin ya sauka da wajen shekara 600 kafin namu ya sauka. Injila, in ka koma a Taura kuma wataƙila ma dubinne kake magana.
Wane mutum. Na'am.
To amma ka gani daga Attaurar har Injilar, yau a bayan ƙasa babu mutum ƙwaya ɗaya da za ka samu mahaddacinsu. Amma ka duba Alƙur'ani, ba za ka iya cewa a bayan ƙasa mahaddacin Alƙur'ani miliyan 1 ne, ko miliyan 2 ne, ko miliyan 10 ne, ko miliyan 100 ne ba.
Ba da wannan alƙalama.
Sai Allah kaɗai san adadin mahaddata Alƙur'ani. To wannan ita kanta mujiza ce mai zaman kanta, ba a banza hakan ta faru ba, ai aikin Allah ne. Kamar da kuma Alƙur'anin ya labarta ya ce: wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Akwai mai wa'azantuwa ya tsaya ya kalli wannan mu'jizar da muka gwada, ya kalle ta ya wa'azantu, ya ɗau izina, ya san cewa Alƙur'ani ba littafi ne da wani mahaluki ya tattara shi ba, mu muka saukar da shi. Amin.
Wal qur'anu muyassarun hifzuhu lil gilmani fi aqrabi muddatin.
Alƙur'ani ko ƙananan yara ma Allah ya hore musu haddasa, ƙananan yara ma.
Fi aqrabi muddatin.
Kuma a mafi gajartar lokaci.
Gaskiya ne.
Dan sai ka samu mutumin da zai haddace maka Alƙur'ani cikin shekara guda.
Gaskiya ne.
Akwai su wanda bai fi shekara ba sun haɗa haddata Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu sai ka samu mahaddacin Alƙur'ani ɗan shekara 7.
Allah.
A wannan zamanin namu ma ana samun ƙasa da haka.
La ilaha illallah. Hasbunallah.
Ƙasa da shekara 7.
Hasbunallah.
Ana samu. To kai in ba Allah ba, waye ya isa yi wannan?
Wallahi sai shi.
In ban da Ƙur'anin, ku ɗauko duk littafin da kuke so, duk duniya Allah ya ƙalubalance ta, a ɗauko littafin da ake so a sa wani yaro ya haddace shi mana.
La ilaha illallah.
Ɗauko littafi mai yawa kamar Alƙur'ani a ba wani yaro haddasa a gani.
Wai wai, wane mutum. Wa minha مشاكلة بعض أجزائه بعضا.
Yana daga wannan fuskoki na gajerwar Alƙur'ani, wato irin sajewar shashin Alƙur'anin da shashin Alƙur'anin.
وحسن ائتلاف أنواعها.
Da kyawun dacewa da juna na sassansa, na dangoginta.
نعم، والتئام أقسامها.
Da kuma dacewa da juna na sassan zancen Alƙur'ani. Ba za ka taɓa zuwa cikin Alƙur'ani ka ji wani waje ya yi gambiza da wani waje ba.
نعم.
Tsakanin sura da sura ka ji wani abu na gambiza, tsakanin aya da aya ka ji wani abu na gambiza. Bayan da za a yi ka ɗauko farkon Alƙur'ani ko tsakiyarsa ko ƙarshensa ka ji cewa a wannan ai wani salo ne na daban wanda ya bambanta da wancan salo. Ba za ka ji wannan ba.
Gaskiya ne.
Salo ne iri guda tun daga farko har ƙarshensa, daga Baƙara har Nasi, daga Madaniya zuwa Makkiya, salon duk na zance ne, mafita ce guda. Ba za a karanto a ce a ai su madaniyai ai daga jin su irin tsarin zancen su ai ba daga mafita guda suka fito daga Makkiye ba. Za ka iya samun bambanci tsakanin tsayin ayoyi da tsayin surori, iyakacinta kenan. Wajen tsayi za ka samu wannan, amma ba wajen bambancin salo ba,
Da makasudi.
Ba wajen bambancin gwanintar ba, ba wajen bambancin fasahar ba. Duk iri guda za ka ji. Amin.
وحسن التخلص من قصة إلى أخرى.
Da kyawun wato ficewa daga wani labari zuwa wani sabon labari.
نعم، والخروج.
Yanzu yanzu ana baka labarin Annabi Adamu, sai a komo kuma labarin Annabi Musa, sai a koma na Annabi Idrisu, sai a koma na Annabi Salihu, sai a koma na Annabi Hudu. Amma sanda aka fita daga wannan aka koma cikin wannan, ba za ka ji wata gargada ba, ba za ka ji cewa fita aka yi daga nan aka koma nan ba. Kurin zance guda ne, kurin anan an baka labarin wani, anan an baka labarin wannan. In banda Allah, wa isa yi wannan? Amin.
نعم. والتخلص من قصة إلى أخرى.
Shine.
والخروج من باب إلى غيره على اختلاف معانيه.
Wal khuruju.
نعم، من باب إلى غيره.
Da fita daga wannan babi zuwa waninsa.
على اختلاف معانيه.
Abu za sassaɓawar ma'anoninsa.
وانقسام السورة الواحدة إلى أمر ونهي.
Da karkasuwar sura guda da gare shi a bisa wasu ayoyi nata sun ƙunshi umarni ne, wasu ayoyin kuma sun ƙunshi hani ne. Kai wani yayin ma a cikin aya guda za a tattara, kamar ayar da aka ba mu misali da ita kwanakin baya, wanda a cikin aya guda ɗaya Allah ya haɗa tsakanin abubuwa har guda takwas.
نعم.
Labari guda biyu, bishara guda biyu, umarni guda biyu, hani guda biyu. Kaga abu takwas kenan a cikin aya ƙwaya ɗaya, kuma duk suka haɗu.
نعم.
Baka ji zancen yayi burwatsai ba.
Wane mutum?
Baka ji yayi harbi tsilanci ba.
نعم، algatwana. وخبر واستخبار.
Da labari da kuma neman labari, wato tambaya.
ووعد ووعيد.
Da alkawari na wato kyakkyawan sakamako da aljanna, da kuma narko da mummunan sakamako wanda shine shiga wuta, wal iyazu billahi.
نعم، وإثبات نبوة.
Da tabbatar da annabtar wani annabi daga annabawan Allah.
وتوحيد.
Da kuma tabbatar da kaɗaitakar Ubangiji.
وتفريد. وتفريد.
Wa Tafridin.
Algatwana. Na'am, algatwana.
To ni kuma nan sai ya samu wata ƙaririn.
To.
To an samu saɓanin nusuha kenan. To a wata nushar wata faridin.
Na'am.
Wato da kaɗaita Allah tabaraka ta'ala.
Na'am.
Shine anan Shehu Mulla Ali Alqari ya bambanta, wato tauhidin yace fi zati, tafridin yace shi kuma fi sifati.
Wane mutum?
To ni kuma anan shi kuma Shehu Shahabuddini nuskar Nasimun Riyadi ita kuma sai ta zo maimakon tafridin sai ta zo da taqririn, tauhidin wa taqririn. Yace wato taqririn li ba'd ma shuri'a. Wato tabbatarwa ko ƙararrawa ga shashin abin da Allah ya shar'anta ga bayinsa. To in ka ɗauki lafazin taqriru kenan. Amin.
Alhamdulillah.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي بذل سؤالي يا
طبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. الصلاة عباد.